أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Malam Abubakar Mai Godiya, wanda kuka fi sani da Dakta Mai Godiya. To a yau insha Allahu rabbi, da izinin Allah, za mu ci gaba daga inda muka tsaya a wannan tasha ta Mai Godiya Online TV, tasha da take inganta rayuwa da addini, wanda muke ƙoƙarin wayar muku da kai akan larurorin da ke damun al'umma. To a yau insha Allahu rabbi, abin da muke so mu ɗan yi tsokaci a kai shine wata matsala da take damun al'umma, musamman mata. Wannan matsala tana damun mutane ƙwarai da gaske, kuma tana ciwa al'umma tuwo a ƙwarya, wanda da yawa sun kasa gane mecece ita. Matsalar nan ita ce matsalar rashin aure ga 'ya'ya mata. Matsalar rashin aure ga 'ya'ya mata, wa iyazu billahi. Sai ka ga mace iya mace ta kai duk inda ta kai a halitta da komai, alhamdulillah, masha Allah, yadda Allah ya tsara ta, amma sai ka ga kwata-kwata ba masoyi, ba kowa, ko kuma duk wanda ya zo maganan neman aure ba zai yiwu ba. So to a kan wannan muke so mu wayar muku da kai domin ku fahimci larura. To wannan matsala dai ta kasu gida biyu zuwa uku. Farko, iyaye su lura da kyau idan 'ya'yansu mata suka taso suka kai lokacin auren da ya kamata a aurar da su, to a insisting a aurar da su, a mai da hankali sosai. Idan ma ba su da ra'ayin auren, kada wai a yi ta sa wa 'ya'ya buri, a yi ta sa musu buri, a ce sai sun gama jami'a, sai sun yi kaza. Lokacin da za ta zo ta gama jami'an kuma tana bukatan auren, duk masoyan sun tafi, har ta ci karo da wata larura a jikinta. To wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. To wannan matsala ɗin muke so mu wayar muku da kai domin ku fahimci yadda abin yake. To wannan matsala dai ta kasu kashi uku. Farko, a irin wannan larura, duk wacce ta ga cewa idan masoya sun zo ba za su ƙara zuwa ba, ko da ya zo ya yi zance da ita, to ta kula da waɗannan matsalolin, ko kuma iyaye su kula. Farko, akwai matsala ta jinnu tana kawowa. Idan har tana tare da jinnul ashik, to ba zai bari ta yi aure ba. Matsala na biyu, kambun baka yana kawowa. Matsala na uku, sihiri. Idan an mata sihiri, shi ma hakan zai iya faruwa. Ta huɗu kuma, ita da kanta ke sabbaba wa kanta wannan matsala. Kowanne za mu buɗe a cikin wayannan alamomi dai a taƙaice. Ita da kanta ke sabbaba wayannan matsala saboda nata ra'ayin ko taste ko kuma nata zaɓin. Ki bar wa Allah zaɓi. Sai ka ga yarinya ta kai shekara 30 ba masoya, 40, wata ma har ta shiga duk kuma. Ko kuma mace ta dage lalle ita tana soyayya da wane sai shi, shekara da shekaru, a fi shekara 20. Abin da zai baka mamaki, ko wanda muka samu wai shekara 30 suna soyayya, ya yi aure na ɗaya, na biyu, har na huɗu, kuma a kullum ba ta da masoyin da ya wuce shi, saboda lalacewa da rashin hankali da tunani. Kiwa kanki faɗa, mu yi wa kanmu faɗa domin mu kula akan abubuwan da ke damun mu. Ba wai mu je mu yi ta cewa an yi kaza, an yi kaza, a'a, an duba, an yi waye. A'a, akwai hanya mafi sauƙi da ke za ki gane larurar take damun ki. Wallahi duk mai bincike ko duba ba lallai ya gano ta ba, wallahi, a zahirin abin da yake faruwa. To gashi zan wayar muku da kai. Farko, idan har jinnu ke sabbaba miki wannan matsalan, to ki lura da alama guda uku. Idan na jinnu ne, akwai ciwon kai, faduwan gaba, ciwon ƙirji, sai ciwon mara mai tsanani, ko mafarkin a dinga saduwa da kai, ko mugayen mafarkai da zaran masoyi ya zo, ko ciwon kai. Kuma ciwon kai ya kasance ba na jin yunwa ba, ba na stress ba, ba na typhoid ba. Ciwon kai ne yake zuwa mai tsanani, duk maganin da zaka sha on his own. To idan kina da wannan matsalar, kika ga akwai wayannan abubuwan da bugun ƙirji sosai, To kada'an ki fahimci cewa jinnu ne, ko da za ki nemi magani, maganin jinnu za ki nema. Akwai matsala ta biyu wanda sihiri ne. Alamar sihiri yana da matuƙar wuya ku fahimce shi, dole sai an tattauna sosai, amma kaɗan daga ciki. Dukkanin wanda ya zo neman ka da neman aure, idan har ɗaure ka aka yi, to za ka yi mafarki an biyo ka ko kuma ana ma faɗa, wanda yake alamomi na sihiri, ko an bi ka ko alama na kare da sauran wasu abubuwa, duk yana da kusan alaƙa da jinnu. To amma dai a nemi ma'abota alin domin ma'abota abin, domin an ce fas'alu ahla zikir in kuntum la ta'lamun. So ku nemi ma'abota sanin abun wajen bayani da za a wayar muku da kai based on alamomin lalurorin da ke damu. Alama ta uku, akwai kambun baka, yana da tasiri sosai wanda ba a ɗauke shi da mahimmanci ba. A'a, kin yo tashi a unguwa, sai a ce ai wance ba za ta yi aure ba, duk wanda ya zo kaza, ai sun zo ta tara samari da sauransu. To baki guba ne, yana nan daga cikin littattafai na magabata sun yi magana akan tasirin baki da yake. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana falyaqul khairan aw liyasmut, ka faɗi alkhairi ko kai shiru, saboda guba da toxicity na baki, irin gubuwan da ke ɗauke da shi, ku kiyaye, Allah ya kare mu. So wannan bakin za ta dinga ji a anguwa ana yawan yi da ita akan wannan matsalar, sai kaga ko mutum zuwa ya a in dai wance ce, ai kwana 2 zai tafi, sai ta waye gari babu shi. To lallai kada'an alama ce ta guba. Sai ga duk wanda ya zo ba wa'incan alamomin jinnu ko sihiru, amma da ya zo za a fara magana, sai ga ya tafi. Alama ta ƙarshe wacce ita nake so in yi tsokaci, yake yar uwa, wanda ke kike sabbaba wa kanki, shine farko ki ji tsoron Allah. Idan mutum ya zo wajenki da soyayya, sai ki biye wa son zuciyarki. Wani ma sai ki bashi komai, ki mallaka mai har kanki har mutuncinki. Wallahi ba ƙaramin kuskure ba ne. Wai saboda kina son shi, ya kin yadda da shi, ki bashi kanki, a je a yi lalata da matsayin wai zai aure ki after. To wallahi kuskure ne, ba zai aure ki ba, ba lallai ba. Ko kuma a soyayyar ki nuna cewa ke wayayya ce over. Eh, wayewa tana da kyau, amma a gidan aure ba, ba a titi ba. Ki waye a ɗakin mijinki, ba abin da ya fi wayewa wayewa, ba wanda ya fi abin da ya fi wannan wayewa. Sannan idan namiji ya zo yana soyayya da ke, ko kuma irin test kwaɗa'an, ki nuna mai kwaɗayinki. Kwaɗayi kuskure ne. Ki zama mai ƙana'a, mai wadatar zuci. Duk whatever little you have, dukkanin ƙanƙantan abin da kike da shi, ki wadata cewa to wallahi Allah zai arzita. Kin gama kuma yin arziki. Domin idan aka ce ai definition ɗin arziki ko ai bayani akan arziki, shine na farko mai wadatan zuci. Duk wanda Allah ya wadata shi da wadatan zuci, wallahi ya gama mai arziki. To yar uwa, ki zamto mai wadatar zuci. Ba da namiji ya zo ba ki nuna mai yunwarki, ko kuma ki nuna mai kwaɗayin shi, za ki kore shi, ko kuma ki nuna mai soyayya har ki bashi kanki, tun daga shafa har a zo a wuce, a zo a dinga saduwa, wai matsayin za a yi aure a yi shekara da shekaru. Sannan sai ki ji duk duniya ba namiji mai ni'imar shi ko daɗin shi, kin mai da kawai shi kaɗai kike jin daɗi, da haka ba za ma ki iya kula kowa ba. Shi kuma saboda rashin hankali da dabbanci cewa ai tunda yana samun biyan buƙata. To bari mu baki misali. A matsayin ki na mai sai da abinci, sai mutum ya zo yana jin yunwa, ya zo da niyyar siyan abinci ne domin yunwa yake ji. Kawai da kika ga yana jin yunwa, sai kika ɗauka kika bashi kyauta, sai ya ci ya ƙoshi. Zai siya? Kin ga ba lallai ya siya ba, saboda ya riga ya ƙoshi. Tabbas mutum ya zo yana so ya aure ki, abu biyu zuwa uku ne. Akwai wanda zai zo da niyan auren saboda Allah yake son ki kuma zai aure ki, amma idan ya ganki da wasu munanan ɗabi'u zai tafi. In ga wannan ba sharrin shedan ba ne, ɗabi'unki ne. Shi yasa muka ce za mu yi tsokaci sosai ga masu waɗannan larurorin, wallahi su yi ƙoƙarin su gyara da kansu, ba wanda zai gyara miki.
Ƙoƙarin gyarawa da kanki, ki canza wannan ɗabi'an na kwaɗayi, na san abun duniya, ko kullum ki dinga mai request da ya zo, directly or indirect, ki dinga tambayan shi. Wallahi kuskure ne mata, ku kiyaye wannan. Wannan nasiha ce zan muku domin kullum wayar da kai muke akan abubuwa. So alhamdulillah, za mu dakata a nan saboda lokaci, zuwa nan gaba za ku ci gaba. Idan wannan shine farkon ka na shiga wannan channel na Mai Godiya Online TV, kai ƙoƙari kai subscribing, ka danna kararrawa, sannan kai sharing, kowa ya amfana, domin Ubangiji Allah ya ba mu lada. Sannan ga masu neman magunguna, so yau dai na zo mana da albishir, musamman waɗanda suke nesa. Akwai waɗanda suke kamar su Saudi da sauran ƙasashe, suna buƙatar magani, mu ce su dakata saboda to mun tanadar da hanya mafi sauƙi da maganin ku zai isa gare ku. Hanya guda biyu da muke da su, insha Allahu Rabi, wanda yake idan mun tara mun kai adadin da ya kamata, in har mutum yana buƙatar magani zai yi magana. Sannan idan sun kai adadi kamar mutum 10 zuwa 20, za mu tashi agent ɗinmu guda ɗaya da zai kai magani, kuma sannan zai kira kowa ya bashi saƙon shi, insha Allahu Rabbi. Duk inda kuke a faɗin duniya kuma muna iya aika muku magunguna, insha Allah. Amma ga wayanda turawa yana ba da wuya sako zuwa Saudiya, to mun zauna da wakilanmu, mun tsatsara yadda za a yi. Idan kuma mun samu lokaci da kanmu ma za mu shigo, insha Allahu Rabbi. Muna yi wa kowa fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya ba mu ladan gaba ɗaya kuma ya kare mu daga sharrin sharri. Sannan kuma ina ƙara ba da shawara, wannan musibu da muka tsinci kanmu da ciki gida Najeriya da ƙasashen Afirka gaba ɗaya da nahiyar duk inda musulmi yake, Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya kare musulmi da kariyarsa, ya kare mu daga sharrin masu sharri, sannan ya shiryar da mu zuwa tafarki madaidaici. Allah kar ya bar mu da son zuciyarmu. Ubangiji Allah, abin da muka yi na kuskure domin ƙarancin sani ko tuntuɓen harshe, Allah ka gafarta mana. Abin da kuma muka yi na daidai, Ubangiji Allah ya sanya mana a shi a cikin mizani. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Daga naku Malam Abubakar Mai Godiya nake ce da ku, ku huta lafiya, sai kun ji mu a karo na gaba.